Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shirin na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa a ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku, kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri yau muna tare da Barista Umar Usman Danbaito. Barista, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fage, alhamdulillah ba zan ja dogon magana ba, yau muna tare da shi bayan ɗan balaguro da aka ji shi. Ba zan ce ina ya je ba, amma masu sauraro in kun tambaye shi babu laifi.
Salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dare. Ka faɗa mana in ba tsoro ba, ka faɗa mana.
In faɗa ka bani izini?
To ai ka ce ka mun shari ga barista nan a kusa.
Ka tafi inda honorable yake ta so ka je ɗin nan.
Masu sauraro, barkanmu da dare, barkanmu da ci gaba da sauraron shirin ɗaurin ɓoye da masu kallon mu. Yana kana zara ido ko ba a kallon mu?
Ana kallon ta, amma dai shi
kenan. Ka san wasu ban san ana kallon ɗaurin ɓoye a tashar Dala FM ta social media ba.
In ka je YouTube ka sa Dala FM zaka gani insha Allah. Masha Allah.
Barkanmu da dare masu sauraro.
To masha Allah. To yau muna tare da ƙarin wani baƙon, akwai Sharif Maidoki wanda shi ma ya ziyarci mun, Allah da nan gaba kaɗan za ku ji shi. Sharif, ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah. Comrade Baran dan fara da kai a gurguje. Akwai abin alhini da ya faru a nan jihar Kano wanda a cikin shirin ɗaurin ɓoye mun tsawaita numfashin mu akan wannan magana ta kwacen waya da ake yi. A cikin makon nan mun ji wani labari mara daɗi da ya faru a nan makarantar koyon aikin shari'a ta legal, inda wani matashi ya ƙwace masa waya kuma bayan ya ba su zo suka yi masa kisa na wulakanci. Na ga ka bibi waɗannan abubuwa kuma abin nan yana ta ƙara ƙaruwa amma kamar ba a ɗaukan mataki. Comrade Bello Basi Fage, na ga ka bibi shi wannan labarin ma na kisan shi wannan bawan Allah, wannan matashi.
Wato Muzammil, irin waɗannan abubuwan da suke yawan faruwa abu ne na takaici da baƙin ciki, duba da irin abubuwan da ya wuce mizanin hankali, kuma babu wata ƙasa a duniya ko wata jiha da za ta zuba ido irin waɗannan abubuwan su ci gaba da faruwa ba tare da ɗaukan wani tartibin mataki a kai ba. A taƙaice ina kallon waɗannan abubuwan faruwar su ta fuskoki guda biyar, Muzammil. Da yawan mutane na ji suna magana cewa a yi doka ta hukuncin kisa, a musu caji na fashi. Matsalar mu ba doka ba ne. Matsalar mu tana da ɓangarori guda biyu. Na farko, ɓangaren masu aikin tabbatar da laifin da kuma abin da ya shafi gabatar da mai laifi a kotu, da kuma ɓangaren iyaye da gwamnati. Kaga dai na farko, da yawan yaran nan da suke wannan abin, Muzammil, lalacewar tarbiyya ce daga wajen iyaye, wanda yana da alaka da lalacewar tattalin arziki wanda ba mu samu tartibiyar gwamnati wacce za ta lura da shi ba. Na uku, sai ya zama na cewa 'yan siyasan mu sun yi amfani da wannan talaucin na al'umma, ya zama na cewa suna recruiting 'yan daba fiye da da. To wannan alakar da take tsakanin ɗan siyasa mai amfani da 'yan daba da kuma ɗan daban da yake amfani da shi shine duk lokacin da na tsinci kaina a cikin wani irin yanayi, to nauyinka a kaina shine ka fidda ni. Da yawan yaran nan in an kama su, ai 'yan sanda a da suna cewa suna musu caji na fashi da makami, amma ina gizo yake sakar? Na farko, su karan kansu 'yan sandan wajen bincike, a yadda nake kallon abin, Muzammil, ba a faɗaɗa binciken. Misali, duk yaron da aka kama, a bibiyi 'yan uwansa da suke aikata wannan laifin, a binciki iyayensa cewa a gida yake kwana. In a gida yake kwana, a yi tartibin bincike, shin iyayen ba su san yana yi ba kuma ba sa amfana da yin? Kuma musamman ma idan iyayen suka zo beli wajen 'yan sanda ko kuma suka nemi wani abu, yana da kyau 'yan sanda su faɗaɗa bincike, ya zama na cewa an cajo iyayen su ma da taimakawa wannan laifin. Sannan kuma 'yan siyasa da suke zuwa belin yaran, yana da kyau su ma ya zama na cewa an cajo su. Sannan waɗanda suke zuwa su sai makamin a wajen su, yana da kyau a cajo su. Muzammil, idan aka kama mutum ɗaya, a ƙarƙashin shi kawai za a iya kama mutum 20.
Wancan shirin da muka yi baka ji barista ya faɗa ba?
Zan zo nan.
Makamin ma a nan Kano akwai inda ake kera shi.
Zan zo nan, Muzammil, zan zo nan. Ina maka magana, ka gane, ina magana cewa na farko wajen shi karan kansa binciken, ka gane ko da an yi wata doka wai ta kafin, ina jin mutane suna cewa ayi doka doka, aka ɗauka an yi dokan, Muzammil, sai kuma ya zama na cewa cin hanci da rashawa ya sa an yi wa yaran ragon caji, an ajiye dokar, za ta yi amfani? Kaga ba za ta yi amfani ba. In 'yan sandan sun yi cajin mai kyau sun kai kotu, kar ka manta ana zargin ma'aikatan kotuna yanzu tun kan a gabatar da mai ƙara a kotu, wasu daga ciki, ka gane ko, tun kan a gabatar da mai ƙara a kotu, idan dai kes ɗin babu nominal complainer, to ba gata gare shi ba, za a iya barin kes ɗin ya tafi. Sannan kuma wajen gabatar da mai laifin ma, ka gane ko, shin akwai waɗanda suke bibiyar kes ɗin? Misali, bari in baka wani misali, Muzammil. In ana son ɗaya ɗayar hanyar da za a iya magance wannan abin shine gwamnati ta tsaya ta setting committee na mutane masu mutunci, masu kima, masu daraja. Duk lokacin da irin wannan kes ɗin ya faru, su bibiyi wajen kama yaran nan. Misali, a bibiya bayan an kama su, a tabbatar cewa an bincike su, bincike tartibi, har iyayensu, in ta kama har waɗansu daga cikin lauyoyin da Suke ɗaure musu gindi, tunda yaran nan ana tunanin akwai masu basu lauyoyi ko da an je kotu, ka gane ko? In ta kama akwai hanyoyi da yawa da za a kama ma irin waɗanda suke da hannu a cikin waɗannan abubuwan, Muzammil. Sannan wajen gabatar da mai ƙara, idan aka tashi kai yaran kotu, ka gane ko, a tabbatar cewa wannan kwamitin da gwamnati za ta yi setting ana bibiyar cewa bayan an musu caji mai kyau an kai su kotu, a bibiyi wajen gabatar da su a kotu. Normally bana kallon akwai laifin alkali ko kuma da wani abu, abin da aka gabatar da alkali babu abin da zai iya yi akai. In aka yi wannan abin za a iya samu gabar wannan abin. Amma Muzammil, duk irin dokar da za a yi, matuƙar dan sanda zai iya yin caji mai kyau kuma daga baya ya ga yaran nan sun fito, tunda ai suna magana yan sandan suna yin caji su kai su kotu a ga yaran nan sun fito. A bibi ma'aikatan kotuna, ya haka take faruwa, ya akai ake kai su kotu suke fitowa? Idan akwai hannu wanda suke zuwa su belin su, wanda yake belin nashi ma a bibiya cewa in yan uwansu ne, to kaga da daurin gindin su suke yi, a kamo yan uwan nan nasu. Tunda ni na san yaran da aka ajiye aka yi interview da su da sunan sun kashe wani, kuma na gansu suna yawo a waje. Ni na san akwai wanda na taba, ina da bidiyon ma a aji, kuma suna yawo a waje. Su waye suka je suka belin shi? Na tabbatar ba za a rasa yan uwansa ba. In akwai yan uwansa da iyayensa, kaga that is mean mutanen gari, in gwamnati ta yi wannan kwamitin aka ga yaro ya dawo waje yana tafiya, sai a je a kai wa wannan kwamitin ƙara. In aka kai masa, ita gwamnati ta bibiyi wannan kwamitin cewa ya bibiyi kes ɗin yaran nan tun daga wajen 'yan sanda, a yi bincike mai kyau, a faɗaɗa binciken, sannan in an je kotu a dubi ma'aikatan kotuna wanda suke da hannu wajen sakin yaran nan da waɗanda suke zuwa belin su 'yan siyasa, kowanne a kama shi a gurfanar da shi a kotu. Wallahi Muzammil, in ba a tsaya an yi abin da ya kamata ba irin waɗannan abubuwan, duk wani abu da kake magana doka da sauransu, babu abin da zai canza wannan abu. Dole sai an tsaya. Wannan gobara ce daga kogi wanda in kana ganin cewa ma bata shafe ka ba, akwai lokacin da za ta iya shafar ka, kuma in ta tashi shafar ka ba za ka san abin da zai faru ba. Amma kaso 99.9, Muzammil, waɗanda suka ɗau nauyin lalacewar irin waɗannan abubuwan, wallahi 'yan siyasan mu ne. Saboda haka duk ɗan siyasan da ka san yana mu'amala da 'yan daba, ka kalle shi a mazaunin wanda yake taimakawa wajen cutar da al'umma akan irin waɗannan abubuwa.
To Allah ya kyauta. Barista, a shirinmu na baya duk mun yi magana wannan abin, har dokoki ka kawo mana da shawarwari. Ina ga ba za mu tsawaita numfashi akan wannan batun kwacen waya ba. Allah ya sa mahukunta sun ji kuma su sani nauyi yana rataye a wuyansu, jinin dan adam kuma ba a san wa za ta faɗa ba nan gaba. Kuma yaran nan da suke wannan abun da yawan suna buƙatar su ma a gyara rayuwarsu, zo su yi rayuwa, ba a san irin amfanin da su yi al'umma ba. Kuma suna kashe mutane masu muhimmanci, likitoci, duk ba su ƙyale su ba. Allah ya sa mahukunta sun ji wannan. Barista, akwai wani abu da ya faru. Mun ji gwamnatin tarayya a daidai lokacin da ya rage bai fi saura kwana 9 ko 8 ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sallama da 'yan Najeriya a mulkin Najeriya. Mun ji wasu filayen tashin jirage, ciki har da ta nan jihar Kano, an jingina da ita, abinda ake cewa concession, an jingina da ita ga wasu kamfanoni masu zaman kansu. Yanzu ba ta ƙarƙashin mulkin gwamnatin tarayya, za ta koma ƙarƙashin mulkin wasu mutane, za su yi su kuma kasuwanci. Ba mu san me haka yake nufi ba, barista. Ya kamata mu kalli wannan abu mu ga da mu da masu sauraro mu fahimci ya abin yake.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato idan kai la'akari za ka ga airport yana daga cikin wuraren da suke da mahimmanci, suke kuma daɗa haɓaka harkar ci gaban al'umma. Kuma kafin yanzu za ka ga yana daga cikin abubuwan da gwamnatin Obasanjo ta yi wa Kano na cutarwa, inda aka kassara zuwan manya-manyan jirage da suke zuwa Kano a lokacin da ike shugaban ƙasa, wanda da yawa aka yi dabatin ɗinsu, wani jirgin in zai zo Najeriya sai dai ya ajiye ka a Legas, ka ƙara biyan wani ka zo Kano, wanda wannan ya yi tasiri wajen karya tattalin arziki da tafiyar mutanen Kano. A wanda kuma a yanzu aka samu cewa daga baya an samu an shiga wata alaƙa da wasu mutane na China, suka zo suka yi renovating ɗin waɗannan manya-manyan airport ɗin namu, Kano da Abuja.
Suka gyara ta.
Eh, to a yanzu kuma da iragewa ita wannan gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai wuce 'yan kwanaki ta tafi ba. To kuma sai ga wannan labarin yana fitowa cewa Executive Council, ma'ana Majalisar Zartarwa ta gwamnatin tarayya, ta zartar da cewa airport ɗin Abuja da airport ɗin Kano za a jinginar da su ga wani kamfani na America da ake ce masa Corporation, ka gane ko, America Airport.
Majalisar Zartarwa.
Wannan kamfani za a jinginarwa da airport ɗin Abuja.
Kuma shi za a jinginar da airport ɗin Abuja ne tsayin a shekara 20. Zai zamanto da revenue da raguwa abubuwa su zai dinga abin nan, sannan ta Kano kuma shekara 30.
Kuɗin shiga.
To kuma idan ba mu manta ba, ka san shi wannan tsayin da aka jinginar da airport ɗin nan, to kuɗin da aka bayar kamar shi aka karɓa na jingina shine abin da aka jinginar da ta Abuja.
Kafin mu je kuɗi, ita Abuja shekara 20, ita kuma Kano shekara 30.
Wannan haka yake.
To.
To saboda haka kuma kuɗin da aka jinginar, ka fuskanta ko, ita Abuja an jinginar da ita akan dala miliyan 700. Mu kuma ta Kano, kasancewar na gaya ma tuntuna an kassara kashin bayanta, wanda fa ka san wannan ita Malam Aminu Kano International Airport ko kuma airport ta Kano, ita ce a Kano jirgi ya fara sauka a tarihi a Najeriya. Ka fuskanta ko? To amma sai da irin kassarawar da aka yi a baya muka nemi mu zamanto kurar baya. To mu kuma a wannan tsayin shekara 30, tare da cewa namu lokacin ya fi tsayi, to a wannan shekara 30 ɗin mu kuma kuɗin da aka bayar na kamar shi jingina shine dala miliyan 97. To idan ka Da bakwai.
Dala miliyan 90. Can kuma dala miliyan 100 nawa?
700.
Kai.
Ka fuskanta? To idan ka haɗa, ka gane ko, to zaka ga kusan ka samu $800 million, ka gane, dala miliyan 800. Kusan bambancin shine dala miliyan 300. In kana cika dala miliyan 300, bashin da mai girma shugaban ƙasa yake son a ciyo domin ya tallafi talaucin da wai ake tunanin 'yan Najeriya za su shiga in an janye man fetur, wanda kuma za a raba 'yan Najeriya naira ɗari takwas takwas, dubu takwas takwas, shi ma mutum miliyan 50.
Na zan yi tallafi. Dubu takwas
To Alhaji Muzammil, a kan wannan gabar babban abin tambaya a nan shine, ka fuskanta ko, ita wannan gwamnatin menene ribarta a wannan gabar ta ƙarshe take ta hankoran sai ta ƙara tsunduma 'yan Najeriya a cikin bashi? Menene ribar ita wannan gwamnatin, ka gane ko, a irin wannan lokacin a ce a makance ƙoƙari ake sai an samo kuɗi ta ko'ina, me za a yi da shi? Ai duk sa'ilin da aka ce an ƙare su kuwa shaura zamiya, to kamata yi a ce an ƙyale gwamnati mai shigowa ta yi ƙoƙarin a ina za ta samo kuɗi, a ina za ta yi aiki, ba buƙata take cewa ku tara mata kuɗi ba. To kaga wannan ba zai raba mutane da tunanin cewa ko kuɗi ban ƙarshe ake so a yi wa dukiyar 'yan Najeriya.
Wai idan aka ce concession, barista, yana nufin an siyar na wani lokaci?
An jinginar ko an bayar haya, ka gane ko, ko ka ba da mallakan wajen na wani lokaci, ka gane ko, da kuma Kuɗi ka karɓa, ka fuskanta ko?
Shekara 30. Kuma baka da iko tun da kuɗi ka karɓa. Wancan wanda ya siya ya baka kuɗi shi zai yi iko da ita.
Eh, to kaga inda yanzu Najeriya ta kai, ka gane, point of no return a harkar bashi, inda yanzu i zamanto a duk kuɗi da za a samu sai ka kasa kuɗin gida 100, ka fuskanta ko, ka ɗebi 93 da shi za ka dinga biyan kuɗin ruwa na bashin da wannan gwamnatin ta ci. 3 cikin 100 shine kaɗai abin da za ka yi aiki, ka biya albashi, ka gudanar da gwamnati. To kaga ko in ba a yi sa'a ba, yanzu aka fara sa ɗambar irin waɗannan kadarorin gwamnati masu mahimmanci, wanda kuma tsoro na shine kada wata ran a wayi gari a ce kuma makarantunmu da 'ya'yan talakawa suke samu su je jami'o'i da kuma waɗannan asibitittukan da ake waɗannan na mallakar federal government, a ce kuma su za a dawo ana bawa masu jajayen kunne haya.
Barista, Gwamnatin da ta shigo nan da kwana 10 za ta iya cewa wannan tsarin da gwamnatin da ta tafi ta Buhari ba ta yarda da shi ba?
Wato ni kullum abin da nake cewa shine, ka fuskanta ko, ban sani ba shi Ahmad Bola Tinubu ko alkunya ike yi wa gwamnatin ko kuma wani tunani ne da shi na daban da bai fara saka musu birki ba. Saboda Ba daidai ba ne.
Kamar yadda take faruwa a nan Kano.
Ka kamar a su gwamnan da aka zaɓa na jihar Kano da 'yan transition committee ɗinsa, ai akwai abubuwan da suke ganin kamar fincen ƙarshe ake yi, ka fuskanta ko, akwai wasu kadarori ko makamancin haka da ake ƙoƙari a salwantar da su kamar inda suke zargi, ka gane Ko amma su suna bara. Ka san kuma shi duk sa'ilin da ake cewa kai mai jakoma kifi yana ganin ka, to duk wanda yake sanye ba daidai ba ko rashin gaskiya ya fi son yayi ya ci banza inda asirinsa ba zai tonu ba. To ni ina ganin cewa ita ma federal government, it is now a higher time, lokaci yayi in kunya ike ji ko dattako, to wannan batun ciwo bashishshika, batun jinginar da kadarorin gwamnati, ka fuskanta ko, batun sai an tara wasu kuɗaɗe wai a ce gwamnati mai zuwa za a cimma, ya kamata su ɓara. Ka fuskanta ko?
Su Magantu.
Eh, saboda bai kamata a ce wani don wani abun ma za ka gani, ni dai in ni ne zan shigo, to wani matakin aka ɗauka directly zan ce wane mugunta ike min, in na shigo tarko idana min in harɗe in faɗi kada in iya ƙoƙari a matsayina na shugaba. Ka fuskanta ko? To kuma musamman shi a Malam Ahmad Bola Tinubu, ni dai har ga Allah ina kyautata zato addu'a da 'yan Najeriya suka yi cewa Allah ya zaɓa musu na alkhairi, addu'a da 'yan Najeriya suka yi cewa maimakon da sun yi kuskuren sewa ne, yanzu Allah ya zaɓa musu, kuma da aka yi zaɓe kowa ya karɓi wannan da hannu biyu. Ka fuskanta ko? To fatan da muke yi, al misali in ya shigo, kasancewar ya taɓa yi a baya, online shi yana da experience, yana da kuma abubuwa na tattalin arziki.
Ya taɓa yi a Lagos gwamna.
Eh, ya taɓa yin gwamna a Lagos. Kuma idan ka tsaya kai la'akari, tsarin da i ɗora Lagos a kai ya bambanta da duk wani gwamna da aka yi a Najeriya. Su ne suka sa road map da blueprint cewa ga tsarin da za a yi.
Suka saita ta akan turba.
Suka tabbatar cewa duk gwamnan da izo irin wannan tsarin da muke so za a tafi da ita fi a Fashola ibiyu bayansa, ita fa akan wannan tsarin. Ambode izo ya zame daga wannan tsarin. Bola Tinubu a matsayinsa na godfather, ma'ana ubangida a siyasar Lagos, ice wannan gwamnan namu Ambode zai kai Lagos rami, dole i sauka iba kujerarsa ta gwamna.
Kuma ya sauka.
Duk gwamnonin Najeriya da mai faɗa aji ba wanda bai zo gaban Tinubu cewa ka haƙura ka ƙyale shi, ice fafar sai ya sauka. A primary election sabon ɗan takara da suka kawo ya kayar da shi. Shi da kansa ice ya yadda ya faɗi zaɓe kuma zai yi biyayya ga lamarin mai gidansa, ya mara wa sabon ɗan takarar gwamna suka kai gaci. Ka fuskanta ko? A yau sai aka wayi gari Lagos ta zama ba wai a Najeriya ba, da Afirka tana daga cikin manyan jihohi da suke riƙe da kafarsu, wanda kusan ta zama kanwan Najeriya a wajen tattalin arziki. Ka fuskanta, da kan muke tafiya da su, amma ƙoƙarin da suka yi ta tsere wa sa'a.
Allah ya kyauta.
Ka fuskanta ko? To irin experience din da i amfani da ita i ciyar da Lagos gaba, saboda ba su da faɗin ƙasa, izo i sabon gari, teku aka cike aka yi gari, kuma dan a nuna ma wajen ya zamanto viable waje da zai zaunu. Ka gane ko? Yanzu American Embassy a nan ta zo ta tare.
Allah ya kyauta.
To saboda haka Allah isa wannan kwarewar da abubuwa ya amfani da ita a Najeriya, kuma mu fita daga cikin wannan kangin, Allah ya ba su hikimar da za a kawo canjin da talaka zai ji daɗi a Najeriya.
Kwamar Bello Basi Fage, me ka hanga dangane da cefanar da waɗannan filaye na tashin jirgin sama, wato airport ɗin Kano da ta Abuja? Ta Kano an cefanar da ita tsawon shekaru 30 akan dala miliyan 90. Ta Abuja an cefanar da ita shekaru 20 akan dala miliyan wajen 700 ko? Kuɗin ma ya ninka kamar da barista ya faɗa. Me kake hange?
To Muzammil, ai idan zaka iya tunawa, ni da Honorable Amanan Lai ai mun yi makamancin irin wannan maganar wajen shekara ɗaya baya akan cewa an kusan zuwa wannan gabar. Wani lokacin za a iya samun airport ɗin Kano ko ta Abuja ko ta wani wajen a ce an yi awon gaba da ita. Kamar jiya ina duba Facebook na ga wani ana ce masa Sagir Isa Mangelo yake cewa maganar da Bello Basi suka shi da Honorable Amanan Lai ta tabbata. Kaga masu sauraro suna bibiyar abubuwan da muke faɗa kenan. Ai tun kafin a zo wannan gabar, Muzammil, ai mun daɗe muna faɗin irin waɗannan maganganun. Saboda za a kai gabar da ƙasar babu wani abu da za ta iya yi, dole sai dai ta sayar da kadarata. Ka gane ko? Yanzu in zaka iya tunawa, ai just a recent, ba daɗewa aka yi ba, gwamnatin nan ta yi yunkurin jinginar da ita kanta Ajaokuta. Nake ji kun yi maganar nan anan. Amma cikin ikon Allah mun samu wani jajirtaccen lauya wanda ake ce masa MY Abdullahi San, suka shigar da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari kara, suka nemi kotu ta yi granting order ta ex parte akan ta dakatar da gwamnatin daga yin wannan abu. To ina ganin a yanzu kamata a ce 'yan gwagwarmaya da muke da su da manya-manyan lauyoyi.
Da muke da su, ga irin su Barista Dan Baitanan da sauransu. Yana da kyau a filing suit against federal government akan irin waɗannan abubuwan. Bai kamata a ce bayan an ruguza rayuwarmu da ta 'ya'yanmu da ta jikokinmu da ta tattaɓa kunnenmu a cikin shekara da bata wuce 8 ba, Muzammil, sannan kuma a ya zamana cewa gabanmu gabaki ɗayanta an gama ruguza ta, babu abin da ya rage fa a cikin ƙasar.
An zuba
Yanzu Najeriya, maganar da nake maka, shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya tarar da ita tana tafiya kunkuru, Muzammil. Yanzu Najeriya gudun tsiya take yi da baya, gudun tsiya take yi da baya. Babu lokaci, bari in ɗan yi sharhi akan maganar da Barista Dan Bai faɗa akan sabon shugaban ƙasa mai jiran gado, wato Bola Ahmad Tinubu. Babu shakka mu 'yan Najeriya, duba da irin kyautata zato da muke da shi akan shugabanni, duk lokacin da aka yi sabon shugabanni muna kyautata musu zato. Farkon zuwan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari mun kyautata mata zato da sunan cewa za ta zo ta gyara ƙasa. 'Yan Najeriya sun faɗi wannan maganar, ana ta munna, aka yi mai uzuri bayan an kashe ƙasa a shekara 4, Muzammil. Bayan ya dawo kuma ya gaya wa 'yan Najeriya cewa ɗorawa za a yi next level, amma a next level ɗin nan da aka faɗa, 'yan Najeriya cewa suke ai wannan lokaci ne na gyara. Kuma aka zo aka tafi next level, tunda aka ce next, bannar da aka yi a baya za a ninka ta, in ma ci gaba aka yi a baya za a ninka shi.
Amma ba haka suka faɗa ba, ba cewa suke za su yi haka ba.
Ai kai malamin turanci ne. Duk abin da minti ɗaya, Muzammil, duk abin da na aikata jiya na zo na ce maka abin da zan yi gobe next ɗin abin da na aikata jiya ne, ina nufin in daɗi aka ji a jiya to za a samu ninkin shi.
Ba cewa suke za su yi Wai shi adalcin da baka yi musu ba shine ai akwai ayyukan alheri da suka yi.
Idan wahala aka samu Muzammil.
Nan ka taɓa cewa da bakinka a cikin shirin nan Buhari ya samar da wutar lantarki.
Ai haɗawa ake ba minti ɗaya, Haɗawa ake gabaki ɗaya.
Babu kamar sa. Ka faɗi wannan a shirin.
In ka tarkata gwamnatin gabaki ɗaya, ka ɗauko daidanta da rashin daidanta, Muzammil, baya ta mai da ɗan Najeriya bayan makololuwa. Duka duka daidai gwamnatin bata kai kaso 10 cikin 100 ba. In ma za ka iya yin kale ka ɗauko waɗansu abubuwa da za ka iya yin adalci ka ce gwamnatin ta yi.
A naka ma'aunin kenan ko?
A ma'aunin duk wani ɗan Najeriya, in dai talaka ne.
Ai, comrade.
Ai barin ga ai masu sauraro suna jin mu, Muzammil. In dai mutum talaka ne na tsakani da Allah kuma wayayye wanda ya san abin da yake, in dai ba wai da shi ake cin arzikin ƙasar nan ba, talaka na tsakani da Allah, ai ba sai ka faɗa ba. Mutumin da ya zo ya tadda talauci a Najeriya duka duka bai kai kaso 50 ba, a yanzu ya kai talakawa da muke da su, multidimensional assessment fa akai, a cikin mutum miliyan 200 muna da mutum miliyan 133 waɗanda suke below line of poverty. Ai ba sai an gaya maka ba, ai wannan abu ne a bayyana, Muzammil. Saboda haka a next level aka gaya maka next level za a yi, amma 'yan Najeriya suka ce ai za a yi gyara. Tinubu ya zo ya gaya maka cewa zai dora daga inda shugaba Muhammadu Buhari ya tsaya, that is mean extra level. Ka gane ko? Kuma yar manu Ai da Allah Muzammil, sai ka tsaya kana wannan, sau nawa aka ce za a dora daga inda gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta tsaya?
Tinubu ya faɗi wannan magana ya ce
Kuma ina so in gaya maka cewa a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a baya babu mai ƙarfin Tinubu, babu mai ƙarfin Tinubu. Duk irin tuƙi tsayen da aka yi wa ɗan Najeriya a shekara 8, Muzammil, Tinubu inda ya fito yana tsawatarwa gwamnatin nan, abubuwa da yawa ba za a yi su.
An sha jinsa yana suka tsarin tattalin arzikinsa a gurare daban-daban.
Minti ɗaya, a saurara ni, abu biyu ne ina zuwa.
Yana cewa a gyara, ya sha faɗa.
A'a, minti ɗaya. Abu biyu ne ta tabbata Tinubu ya yi suka a kansu. Na farko, issue na VAT, wanda shi kansa akwai kyasa-kyasai da ake zargin sa da alaka da issue na haraji, wannan zamu iya cewa ya shafe shi kai tsaye. Na biyu, issue na canjin kuɗin nan da aka yi, wanda shi ma ya shafe shi a siyasance. In ka cire waɗannan abubuwan guda biyu, ni a yadda nake bibiyar abubuwa a Najeriya ban san wani abu da Tinubu ya zo da shi wanda ya nuna wa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari yatsa ba. In kuma akwai shi ka faɗa. Ka gane ko? Saboda haka ƙarfinsa da tasirinsa a cikin gwamnatin nan ya isa ya dakatar da barna da yawa da tukin tsaye da aka yi wa talaka a cikin shekara Ai yanzu misali issue na VAT, ina zuwa, issue na VAT, saurare ni, issue na VAT da yayi ba a saurare shi ba, ai ya fito ya yi shi publicly.
Idan kuma yayi ba a saurare shi bane ba, ka san Comrade, gwamnati tana da ƙarfi da faɗi.
Issue na canjin kuɗi da yake ya shafe shi, ya fito ya yi shi publicly.
To amma an gyara, ai ba su kamar yadda kuke faɗa, kun ce ba a saurare shi ba.
Saboda haka yanzu misali inda duk tuƙin tsaye da ake wa talakan Najeriya a shekara 8, misali ya fito ya ga 'yan Najeriya cewa abu kaza, da yanayin ƙarin kuɗi da ake yi wa 'yan Najeriya, da yanayin yadda ake devaluation kuɗin mu, da yanayin yadda ake yafe wa barayi waɗanda suka saci kuɗin ƙasa, ka gane, a yafe musu, da yanayin yadda ake zuwa harkar da ta shafi cin hanci da rashawa a ware ɗan mowa da ɗan bora, duk Tinubu ya fito ya ce waɗannan abubuwan da ake ba daidai bane. Muzammil, mu da kanmu za mu fara wanke shi a wannan teburin. Kar ka manta, a wannan gwamnatin ne aka fara zargin cewa mutum yana kotu ana mai zargi na cin hanci da rashawa da satar kuɗi na wajen biliyan 108, Muzammil, a ɗauko shi a bashi ministry, a bashi ministry. Wannan sabon abu ne a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari muka fara ganin wannan abu, amma a gwamnatin Tinubu da za ta shigo ana zargin wannan mutumin, Muzammil, yau shi ake so ya zama senate president. Kaga ba sai an gaya maka ba ma, kaga dai extra level za a shiga. Ka gane ko? In har mutumin da ake zargi ina zuwa.
Comrade, kai ba za ka kyautata zato ba?
Kyautata zato yana da alaka da furucin da ɗan adam yayi. Babu dalilin da zai sa zaka shigo gidana ka ce mun in na shigo zan azabtar da kai kamar yadda, ko kuma haya zan karɓa a gidanka sai Sharu ya azabtar da ni da Na karɓa haya a gidansa, sai na zo zan karɓa haya a gidanka Muzammil, sai ka ce wallahi azabtar wannan da Sharu ya mun irin ta zan ɗora a kai, sannan kuma wai in ce na kyautata ma zato, na rena wa kaina
Ma bai kama suna azabtawa ba, cewa ayyukan da wane zan ɗora ci gaba.
Ba ayyuka ba. Za a ɗora, za a ɗora, za a ci gaba.
To sai ka kyautata masa zaton aiki yake nufi.
Ba magana aiki ba, ai I clarify din abin. Mu 'yan Najeriya ne, a next level ɗorawa aka ce za a yi. Ka gane wannan kuma maimakon a ce kurakuran kuma an ɗora ɗin.
An ɗora ɗin.
Kurakuran da gwamnatin nan ta yi a baya za mu gyara su, irin ɗaurewa cin hanci da rashawa gindi, irin ɗauko waɗanda ake zargi da sata kuɗin al'umma a kawo su cikin gwamnati, irin ware ɗan mowa da ɗan bora, irin azabtar da talakan ƙasa ta kowace irin fuska, duk za mu gyara. Sannan ɗan ci gaban da ta kawo za mu ɗora a kai. Wannan an yi clarify ɗin.
Baka gamsu gwamnati mai shigowa za ta yi gyara ta ce wannan filan jiragen ba ta yarda da abin da aka yi ba?
Minti ɗaya Muzammil. Ai yanzu na gaya maka, Najeriya da baya take tafiya a guje. Inda gyara aka zo yi, matakin farko da gwamnatin Tinubu ya kamata a ce ta ɗauka, wanda za ta so ya zama Senate President Muzammil, kamata ya a ɗauko mutumin da yake da tartibin tsarki, wanda ba a zargin shi da magana cin hanci da rashawa ta kowace irin fuska. Tun yanzu an fara nuna ma cewa za a ɗora.
Eh, su 'yan Najeriya da suka zaɓa su ba a ga laifinsu ba, idan ba su suka kai su majalisun ba, ai su suka fara zaɓa su suka kai su majalisun.
Ai ba su kaɗai bane a majalisa, akwai mutane da yawa a majalisa. Saboda haka idan gyara ka zo yi, zaka duba wane ne tsarkakakke wanda bai da wani allegation na cin hanci da rashawa. Mutumin nan, kar ka manta, da bakinsa fa ya fito ya kalli 'yan majalisa yake gaya musu cewa lokacin a majalisa yana kare Professor Pondei, wanda ana zargin yaron sa ne da badakalar wajen naira biliyan 80 da wani abu. Muzammil, yayi farfaɗiya a majalisa, ya faɗi, ya kalli 'yan majalisa yake yana cewa ba da ku ake bada kwangila ba, ake bada kaza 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 kaza. Wannan mutumin fa ake son ya zama Senate President. Ai tafiya ce za a fara ta da gurguwa kafa tun kafin a fara ta, Muzammil. Sannan barin baka wani misali, Muzammil. Babu yadda za a yi gwamnatin Tinubu ta iya aiki a Najeriya matuƙar ta za ta iya kau da kai akan abubuwa da dama da ake a cikin wannan gwamnatin. Kuma ba na jin cewa Ba maganar bincike bane, bincike yana tafiya, aikin gwamnati yana tafiya.
ta koma baya ce ta bincike?
Aikin gwamnati baya hana bincike. Ka gane ko? Ƙasar na gaya maka tafiya take a baya, babu abin da za a yi a ƙasar, babu. Yanzu ƙasar ba maganar tafiyar kunkuru take kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya karɓe ta ba, gudu take. A matakin farko da mutum zai fara yi in ya karɓi ƙasar shine ya dakatar da wancan gudun, ta dawo tana tafiya sanda ta baya. Ka gane ko? To wallahi bari in gaya maka wata magana, idan Tinubu bai da gaske ba, ba wai gudun da ƙasar nan take ta baya ba, a'a, ta dawo ta rinka tafiya ta baya ta baya kaɗan kaɗan, sai ya tashi tsaye sannan zai iya kawo ƙasar nan ga wannan matakin. Kuma ina so ka fahimci wani abu, Muzammil, yanzu fa Najeriya an gama kwakule ta, babu abin da ya rage, babu abin da gwamnatin Tinubu ta rage za ta zo ta yi. Kuma matuƙar za a yi bincike, akwai yaransa da yawa da ake zargi, akwai yaransa da yawa da ake zargi, ta ya za a taba su?
To Allah ya kyauta.
Ka gane ko?
Comrade, abin da yawa.
Ƙasar da akwai matsaloli da yawa. Mu maganar da muke, yan gwagwarmaya su tashi, duk wanda yake da abin da zai taimaka a ƙasar yanzu ya tashi ya kalli ƙasar, a fito a gaya wa gwamnatin nan gaskiya, maganar ta dora daga inda gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta tsaya, kuma alamu sun nuna cewa wallahi Muzammil ɗorawa za yi.
To Allah ya kyauta, mu dai annan za mu kyautata masa zato sai ya shigo.
Ai, mu ma mun kyautata, amma mu abin da ya bayyana a zahiri muka gani, Muzammil.
Abinda abin nufi abin To ɗan abin da ya bayyana zahiri sai kaga salon mulkin sa.
Ai an fara, ai mulki an fara.
Ba a fara ba, bai karɓi mulki ba, ba a rantsar da shi ba.
Zuwa gaya ai mulki yana da alaka da su wane ne za su taya ka ka tafi mulkin.
To Allah ya kyauta.
Mu fa mun ga waɗanda ake janyowa, kuma ka tuna fa tsofaffin gwamnoni ne waɗanda daga yawa daga cikinsu ana zargin su da satar kuɗin al'umma da yawa niki-niki a jikin tafiyar gwamnatin. Kuma in ba a yi wasa ba, za a yi gwamnatin da za a naɗa tsofaffin gwamnoni a ba su ministry, wasu ambasadoji waɗanda suke da tarihin badakala ta cin hanci da rashawa. Muzammil, ina tabbatar maka wannan abun, ka gane ko? Yau da a ce misali akan naɗin Senate President, tunda zargi ake bata tabbata ba, amma kusan bai fito ya musanta zargin ba, ga wanda yake so ya zama, wanda yake sannan ya zama, ana zargin sa da badakalar kuɗin jihar sa wajen naira miliyan 108,000. Muzammil, yau da a ce mutumin da ya ɗauko yake so ya zama, misali, mun ga tsarkinsa ya kai magarya tikewa, Muzammil, sai mu iya cewa eh lallai mun ga za a kyautata zato.
To Allah ya kyauta,
Wato,
Babu dalilin da zai sa ka zara makami ka yo kaina, sannan kuma in ce a miƙa ma ciki in ce na kyautata maka zato.
Barista.
Wannan rashin hankali ne.
Barista, kace menene?
Eh, to wato ni abin da nake gani na kyautata zaton nan da muke magana, ka fuskanta ko? Quite alright, tsofaffin gwamnoni sun goya masa baya wajen kamfen. To amma abin da nake son mu gane, su Yarabawa mutane ne da suke suna da ilimi, ka gane ko? Kuma sukan yi amfani da ilimi a wajen tafiyar da abubuwansa. Kaga shine gwamna ɗaya a Najeriya bacin ya bar mantle of leadership, Kwamishinoninsa wajen guda biyar Suka tafi wasu jihohin suka zama gwamnoni.
Ragama shugabanci.
Ka fuskanta ko kwamishinoninsa suka abin nan. To ni ban tunanin cewa dan wasu gwamnoni sun cicciɓa mar waɗanda kuma bayyana a gare su cewa rubabbu ne waɗannan gwamnonin. Ka fuskanta ko?
Amma akwai sakayya ta siyasa, barista.
To ai baka sani ba. Ba yadda za a yi mutum ya san wannan rubabbe ne kuma so ike ya ci achievement, so ike yi nasara.
Barista, ga shi an fara.
Barin gaya maka wani abu guda ɗaya.
Wanda fa ake so ya zama Senate President wannan barista, a yanzu fa akwai zargin naira miliyan 100,800 Yanzu bari in baka misali.
Zargi ba yana nufin haka ba ne.
Ina zuwa, a'a, ina zuwa. Ai zargi, barista, kafi kowa sani. Zargi shine matakin farko na kama mai laifi. Babu yadda za a yi a ce wannan ofis ɗinka ne, Muzammil. Ka gane ko? Za ka ɗau ma'aikata da kuɗinka niki-niki. Sai ka zo ɗaukan ma'aikatan, sai aka ce wane da wane da za ka tashi ɗauka suna kota ana musu shari'a, sun za satawa wanda ya taɓa ajiye su a wani ofis ɗinsa, sun ta satar masa rabin kuɗin ofis ɗin gaba ɗaya. Na yi imani saboda ofis ɗinka ne ba za ka ɗauko shi ka ce za ka sa shi ba.
To.
Saboda haka kaga zargi wani abu ne
A gurguje.
Wato ni barin gaya maka.
Ko ina zuwa, ko kaga ko
mu yanzu
Comrade,
constitution, minti da Allah barista, ko constitution din Najeriya da ya ce wanda ake zargi tsarkakakke ne, ba gaskiya ya faɗa ba. Bari in baka wani misali. In wanda ake zargi ba mai laifi bane, mai isa sai an bada wasu abubuwa za a bada belin shi? Kaga ba daidai ke da ordinary mutum ba.
To ni kuma a shari'a, in ka kalla a shari'ar kundin tsarin mulkin Najeriya da section 35 subsection 6, abin da yake cewa duk wanda ya bayyana a gaban kotu ana zargin sa, ka fuskanta ko, da aikata laifi, to za a ɗauke shi bai aikata ba har sai shari'a ta same
Na.
Wannan a magance kenan, a zahiri ba haka ba.
wannan A shari'a
To ai abin da kuɗi za a yi amfani.
kuma a shari'a Allah, ka gane ko, a abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa iyyakum wazanni fa inna zanna akzabal hadisi. Ne muku kashedi da zato ko zargi, saboda zargi shine mafi ƙaryar zance. Zaka zargi abu, daga ƙarshe abin da kake zarga waye gari ba haka bane. Wato ni abin da nake abun nan, ka fuskanta, shi duk sa'ilin da Allah ya kawo wani, to zargi, a'a, ni zargi bai kamata ya fara
Ina da ɗan sharhi
Zama gaskiya.
abun nan ba. Kuma kamar almisali 'yan Najeriya, mu mun gane mistake ɗinmu da za a ga ce sewa ne wannan karan 'yan Najeriya. Kaga da in aka yi addu'a a zaɓen baya, Allah ya zaba mana mafi alkhairi, da yawa mutane haushi suke ji cewa suke wane. Yanzu kuma sai a wannan gabar da aka zo 2023, kowa ca yake Allah ya zaba mana mafi alkhairi. To mu muna da yakinin cewa ma kana Allahu liyazarul mu'minina ala ma antum alai, Allah ba zai ƙyale mu'minai su ta tafiya a wannan mummunan halin ba. Allah zai kawo mana sauƙi.
Barista, ba mu da
To wannan sauƙin muke fatan Allah zai kawo.
Na baka rabin minti, comrade.
Da wannan hadisin na iyakun fizanni ko da barista ya kawo misali da shi, ni a iya fahimta ta akwai wanda ya kai matsayin da za a zarge shi, tunda an hukunta mutane da yawa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan fin a hukunta su, da wani mataki wannan abin ya fara? Daga zargi ne. Ka gane ko? Zargi kala biyu ne. Akwai wanda kai tsaye yake jefa kansa cikin tuhuma. Imamu Shafi'i yake cewa duk wanda ya jefa kansa cikin tuhuma, kai ya zargi wanda ya munana masa zato.
To Allah ya
Ka gane ko? Ai ba a kama mai laifi sai an yi zargi.
To Allah ya kyauta.
Zargi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana anan, a iya fahimta ta shine, Muzammil, zargi marar hujja, marar dalili. Ka gane ko? Amma yanzu in kama Ka gane?
Malamai ne suna jin mu.
Ai mu tsaya mu kalli
Allah ya kyauta.
Ga wani abu guda ɗaya ko biyu da zan goyi bayan maganar barista ɗan Baito. A shi dai Malam Ahmad Bola Tinubu ya yi gwamna mun gani. Kuma ya ɗauko 'yan kowace kusan mafi yawancin jihohin da suka yankin su na kudu maso yamma guda shidan nan, ya haɗa su a gwamnatinsa. Daga baya ya zo ya baza su, kusan kowanne ya tafi ya gwamna. Ya iya riƙe jagorancinsa bayan baya gwamna, ya iya riƙe jagorancinsa kuma ya tafi da mutanensa. Kuma da ni da kai da barista da shi comrade mun yadda Tinubu lallai zai iya faɗa a ji a gwamnati nan, kuma shine ƙashin bayar wannan gwamnati mai barin gado. Ala kulli halin, idan ka karanta wani abu na Tinubu, zaka ga kamar me ake cewa da Hausa, lumbu-lumbu kenan ko me zan kira ki da Hausa? A'a.
Lumbu-lumbu ta kaikayi.
Lumbu-lumbu yake yi. Ni abin da na karanta shi tun ba yau ba.
Mai tarko baya ta
Mai tarko baya ta da kara. Saboda ko dan wani abu da ya faru Eh, ba ka riƙa ji
na an fa fara tafiyan nan fa.
Ni ina ganin
Ina zuwa sai
to ai kwamar kai magana da yawa, kai magana da yawa.
Minti ɗaya, ka ban minti ɗaya.
Za mu cike lokacin nan, muna da abubuwa da yawa.
Kuma magana ƙarshe ce zan yi. Kaga bambancin gwamnatin Tinubu a wajena da bambancin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari bai wuce motoci guda biyu wacce take gudu a gangara, ɗaya babu direba ko ina da kara ta, ɗaya kuma akwai wanda in ya ga daman tafiya ake a dubu, amma in ya ga rami akwai ramin da zai dan kauce, ɗaya kuma kawai zubawa za a yi.
Bari ya karkare.
Shi ne kawai bambanci.
To wannan fahimta ka
Amma tsarin haka ake tafiya a dubu.
To, To, Sharif ma zai karkare magana kan wannan.
Ka gane, kusan policy
To ni a fahimta ta, a lumbu-lumbu ɗin nan da Hausa, saboda in ka karanta ya aka ya zo ne takarar, ya aka yi takarar, su waye suka tafi da shi a takarar, bayan ya ci takarar me ya zauna yayi, me yayi da mutanensa, wayanda suke ga su ne kashin bayan takararsa yanzu, me suke ciki da shi?
Kana so ka ce Tinubu yana ƙwallo wasu abubuwa da ba a sani ba sai ya zama za a gani?
A sani ba sai ya zama.
To Allah ya kyauta.
Za a gani abin da na fahimta.
Abin da ya jawo wannan magana shine batun jinginar da airport, filin tashi jirgin sama.
Kuma batun jinginar da filin jirgin sama ka ban minti.
Ina zuwa, Ina zuwa, zan dawo kanka, zan dawo.
To shikenan.
Abin da ya jawo wannan maganar jinginar da filin jirgin sama na Kano da na Abuja. Kwamar Basi yana ganin ya kamata Tinubu ya fito ya magana. Bai kamata ya zuba gwamnatin Buhari tana wannan abin taban masa nauyi ya zo ya kasa ba, ya kamata ya magana. Na ji an ce ma ai an samu sauƙi ma, jinginar ma ba duka bane.
Jinginawar ba duka bane, wasu bangarori ne, amma ɓangarorin da aka jinginan na zahiri su ne ɓangarorin da mutanen ƙasa suka fi amfani da su, individual mutane.
To ba cinya ba To.
Ba cinya ba kafa baya. Misali, akwai abin da ake cewa tarmac, akwai runway. Wayannan duk suna ƙarƙashin gwamnati. Akwai Ba jinginar da su ba.
Su ba jinginar da su ba. Menene tarmac, me runway?
Wato inda jirgi yake garawa ya fita a guje ɗin nan ya tashi ko ya zo ya sauka akai, shine runway.
Shi ainihin filin.
Filin ai biyu ne gurin. Akwai inda zai sauka, titin da yake gudu, da kuma inda yake tsayawa. To wannan ban da su. Amma duk inda ka san wani mutum zai shiga, tun daga bakin gate an jinginar da shi har inda zaka je ka hau mota a kai ka jirgi, duk a jingine yake.
Jinginar da su.
A jingine yake. Saboda haka anan mu dawo sai
Kuma ai da a jingina muke ai.
A ba jingine ka ba.
To bari ƙarasa maka.
Sharu da
Ka gane? To abin da zai faru a nan shine, tunda an jinginar da gurin, a tsarin ma yadda labarin ya zo, za a bada Fatakwal, za a bada Enugu again.
Nan gaba.
Nan gaba, eh.
A cikin kwana 8 ɗin?
To ban sani ba ko dai ba kwana 8 ba. Sannan abin da yasa nake zaton shi Tinubu ba zai magana ba, ko lokacin da shi mai magana da yawun Abba Kabir, Bature Dawakin Tofa ko, da kuma shi shugaban kwamitin da Dr. Baffa Bichi suka yi magana, mun ji kakakin gwamnatin Kano, kuma duka wanda ya san shari'a ya san haka ne, har zuwa ranar da yake cewa shawara ce, suna ai su ne da mulki kuma suna da ikon su gabatar abin da za su gabatar, su bari sai sun karɓa sai su hana. Kage kenan a nan idan ma Tinubu yayi magana, ba karɓa za a yi ba.
Ba karɓa za a yi To.
A iya fahimta ta kenan. Sannan inda zaka ga su mu ga su ni da kai, yanzu nawa kake biya kuɗin airport in zaka shiga?
Ya canza.
To da shaura ina tabbata.
Yanzu dama na so in ce wannan jinginarwar me zai haifar?
Abin da zai haifar, su waɗanda suka jingina, jingina suka yi dan su ci riba. Saboda haka duk abin da ake na shiga kuɗi su za su karɓa, su sun ba gwamnati a walaja.
Za su tatsa abin da suke so.
Za su tatsa sai abin da suka ga dama.
Kuma kai mai shiga airport kai za
Kai za ka biya. Na tabbatar idan da kana biyan 200 karaman mota, jeep maybe 300.
In ka shiga.
In ka shiga.
Kuɗin haraji.
Yawa, to yanzu sai ka biya 1000.
Wai.
Idan da Kwarai kuwa, kuma ai ba nan tsiyar take ba.
Ko da ɗauko wani ka je.
Ko zuwa kai ka yokona ka kai budurwa ka yawo ko matarka ta gani.
Kusan yanzu a haka ma abin ya
Ka gane? Sannan kuma shi cikin wajen checking in counter ɗin, inda zaka ga jirage sun ajiye da kantoci da waye, in za a yi ko da jirgi ya zo ya kafa nasa abin da zai nuna wannan jirgi kaza ne. Ka fahimta?
Inda ake karɓar boarding pass.
Inda ake karɓar boarding pass. Nan ma ai su jiragen suna biya, to su ma sai an ƙara musu. Sannan kuɗin haya da jirage ai suna da kowane jirgi bayan yana da downtown office, za ga airport yana da office Na airport office kenan.
Sosai.
To wannan dan gurin kaga kamar nan studio ɗin nan za a iya raba ta uku, kuma ya isa jiragen abin da za su aikin da a tsaitsaye ne. To shi ma sai an ninka. Na tabbatar maka ya wuce ninki biyu, ya wuce uku.
Wannan zai kuma taɓa kuɗin jirgi da ake hafiya.
Dole Dama kuɗin jirgi tuni ya ƙaru sun yaushe.
Ranka Kuɗin abinci wajen masu restaurant Ka gane ko?
Yaushe raba mu da ma jirgi da arha. Za a ƙara. Masu shaguna.
Wajen fakin mota.
To amma gwamnati ta bada dalilin ta da ta ce za ta yi wannan?
Ita dalilin me dalilin ta bai babu wani cikakken dalili.
Wala Allah dan akwai abin da ake so improvement.
Dalilin kawai ba.
Ina zuwa, ina zuwa. Akwai dalilin da ake zargi cewa gwamnati ba ta iya riƙe kayanta, amma aka mika 'yan kasuwa za su gyara.
Ba wannan bane.
Shin to ba ta faɗa ba?
Wannan Ƙasa tana tafiya a baya, saboda haka ɗan abin da ƙasa take samu bai kai kaso 5% ba. Yanzu ana neman kuɗi wanda za a yi waɗansu abubuwan da ake zargin cewa za a nemi fita ne, 'yan siyasa za su yi washe-washe ta fada
Wai baka ji Wai baka ji abin da aka
Wannan a zarginka.
A'a, ai zargi ni ma na ce ka gane ko?
A zarginka. Kai ma zargin ka.
Minti ɗaya.
To,
'Yan siyasa ina zuwa, 'yan siyasa ana zargin za su buga final, ka gane ko?
wai baka ji abin da ya faru ba,
A zargin Kwamar Bello Basi Fage.
Babu wani dalili Muzammil, ba wani dalili da zai sa a yanzu a rufe ido, a rufe ido duk hanyar da ta rage wa ɗan Najeriya zai shaƙi numfashi a
Muna da abubuwa da yawa. Sharif, kai magana Entebbe.
Kamar Entebbe Airport, akwai lokacin da China ta zo ta karɓe ta ai, saboda ita ma jingina take.
Allah ya kyauta.
Ta Kampala Entebbe Airport.
Eh, an yi haka kuma barista na kuma kana so ka ci wani abu. Ba mu da lokaci. Ni dai tambayar da zan wa mu da muke cikin wannan ɗaki da kuma masu sauraron mu, ina da tambaya amma bana buƙatar kowa ya bada amsa, ya ba wa kansa. Me yasa ba ma ganin wannan a America? Ita ce uwar demokaradiyya. An yi Obama, an yi Trump, an yi waye. In za su tafi za a yi handing over, ba mu ji sun ce sun sayar da airport ba. Ba mu ji me yasa haka ba ta faruwa sai a Afirka, a Najeriya. Wannan ita Ce tambaya ta da nake wa kowa.
Ina ma ka yadda a bada?
Ba na son a bani amsa, kowa ya ba wa zuciyarsa amsa. Ba mu ji America, ban taba ji an ce an zaɓi shugaba a America zai tafi ya sai da airport ba, zai tafi ya jingina da wani kamfani a jakutansa, duk ba mu ji an yi wannan ba. Allah ya kyauta. Barista, ana tsaka da wannan sai kuma muka ji cewa likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya sun tafi yajin aiki. Ita ma tsarabar tafiya ce gwamnati ta tafi?
A idan kai la'akari, su likitoci sun tafi yajin aiki ne saboda wasu dalilai. Suna neman cewa gwamnati ta ƙara yawan kuɗi da ake basu na samun horo da ƙara gogewa. Ba duk likitoci ne za su tafi ba, likitoci masu neman ƙwarewa. Ka gane ko? Suna da buƙatar cewa a ƙara yawan ma'aikata da supporting staffs a asibitoci, ka gane ko? Suna buƙatar cewa a ƙara musu allowance allowance irin na haɗari da suke haɗuwa da shi a wajen kula da marasa lafiya. To yau idan ka kalla a wannan warning strike ne da za su yi kwanaki 5 akan gwamnati ta biya bukatunsu ko kuma su ci gaba da yajin aiki.
na gargaɗi
Wannan ya jawo canja miyagun yawu tsakaninsu da ministan a Labour, shi Chris Ngige, har ya ɗau matakin cewa za su yi amfani da matakin no work no salary, ba aiki ba abu nan.
Ba albashi.
To ni abu ɗaya nake son in lura da shi, a fuskanta ko mu sa kishi a zukatanmu, likitoci su sa kishi. Akwai abu guda ɗaya, sanda muna ɗalibai a jami'a zaka ga gwamnatocin jihohi, zaka ga mu da yake karatun da muka yi ba science based abu bane. A shekara gwamnati tana ɗau ₦10,000 a lokacin mu ta ba wa ɗalibi duk shekara. Amma likitoci da muke karatu da su, su kuma duk wata ake ba su a lokacin 15,000 nake tunani. Eh, zaka ga al misali zaka shiga ɗakin ɗalibi kaga kamar ɗakin amarya saboda yalwata su da aka yi, ka gane ko? To a cikin su dai waɗannan ƙananan likitoci, har da dokar da gwamnati take ƙoƙarin a sa hannu cewa duk wanda aka yi wa training a Najeriya i zama likita, kafin ya fita ƙasar waje sai ya yi shekara 5 yana yi wa al'umma hidimar aiki a matsayin likita, ka gane, kafin ya tsallaka wata ƙasar waje ko ta Turawa. To su ma wannan dokar tana daga cikin abin da suke kalubalanta. To idan ka tsaya ka kalla, Alhaji Muzammil, ni in ka kalla ta mahangar shari'a, duk waɗannan demands ɗin na likitoci abubuwa ne na haɗama da san rai, ka gane ko? A ciki akwai sai an ninka musu albashinsu. Me malaman makaranta suke cewa? Me 'yan shara suke cewa? Me ragowar professionals? Karatu ɗaya duk kuka yi a jami'a, ka gane ko? Kai an ɗauke ka watakila albashin farko duk wata wani yana ɗaukar fiye da ₦200,000, malamin makaranta shi kuma baya ɗaukar 40,000, kuma dukkan ku karatu ɗaya kuka yi. Sannan abu na biyu, Haji Muzammil, wannan da kamar hangar shari'a, ka san a shari'ance shi laifi ana iya aikata shi ta hanya biyu. Ana aikata shi by act or omission prohibited by the law, ko ka aikata laifin, mutum ya ɗauko wuka kamar ɓarayin wayan nan ya daɓa wa mutum, kashe shi yayi. To akwai kuma criminal omission, shine mutum ya ƙi aikata wani aiki, ƙin aikatawa da laifi. An ɗauki mutum aiki ya tsaya ya kula da marasa lafiya, ya kubutar da rayuwarsu, ya farfaɗo da waɗanda suka shiga lafiya, ya ƙi, wanda ike a ƙarƙashin kulawarsa ya mutu, to ya kashe shi ne by criminal offense.
Sai bai zo ya yi ba. Su ma za a iya tuhumar su da laifi?
Ka gane ko? Hukuncin kisa ne ma akai.
Yanzu idan alal misali idan kana da patient mara lafiya, ka je kai shi asibiti ba a saurare shi ba har ya mutu, zaka iya kai wannan likitocin ƙara?
Kana kaiwa sosai. Ya aikata criminal omission. Likita yanzu ga victims ɗin da suka yi haɗari, ga abubuwan da za a tsayar da gudanar jini, ka fuskanta ko? Ga abubuwan da za a liƙe mar ya daina zuwa, ga jinin da zai ai mata transfusion, kawai yana ji yana gani an busa beglan ɗin tafiya strike, ita fiye ƙyale wannan. A shar'ance idan aka zo aka gabatar da shaidu a gaban kotu, suka tsaya suka tabbatar da wannan abubuwan, ya aikata criminal omission wanda aka kai shi kotu za a iya yanke maka hukuncin kisa.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Lokaci. Sharu, na ga bakin kai.
Eh, saboda
A wannan gaba ta harkar lafiya, dama kana aiki da Human Touch India.
Exactly.
Harkar lafiya kuna fitar da mutane waje da dai sauransu. Me ya jawo ake samun wannan matsalar, harkar lafiya su tafi ingantuwa, ba a samun wancan da ake, sai mu kullum muke fama da wannan matsala?
Kafin mu zo ga wancan, yanzu ya faɗi nawa ne ake basu balga ko boza ko whatever I call it. Su a basu 5,000, likitoci a basu 15,000.
Lokacin suna karatu.
Lokacin suna karatu.
Mu fa ake bayarwa.
Har yanzu ina zuwa, barista, ina zuwa, barista.
Kuma duk wata.
Ina zuwa, barista.
Su a ba su.
Duk wata ko duk shekara.
Kuma duk har yanzu babu wanda karatunsa ya kai tsadar karatun likita in ka cire aeronautic ko pilot. Ga mun guda uku bayan su.
Architect.
Architect bai kai na likita ba.
Ya fi tsada.
Kudin bai kai ba, ka je ka bincika.
Ba haɗi kashe
Bai kai ba.
Ba wani ne mahallin shahid ba dai.
Bai kai ba. Duka makarantu na duniya yanzu kai googling ka ce kana son ka ɗanka ya tafiya karatun likita, ka ga nawa za su caje ka.
Biyan kuɗin makaranta daban, kashe kuɗi a karatu daban.
Ka gane? Biyan kuɗin makaranta. Makaranta nawa za su caje ka, shi nake maka magana.
Yawa, kashe kuɗi
So karatun likita Karatun likita yana da tsada.
Yanzu sharu me yake so ya ce?
So likita ma ya kamata yana da tsada. Sannan ka gane duk inda likita yake da duk wanda ma'aikacin lafiya yake, in dai ga hatsari a gabansa ko aka kawo masa, duk abin da yake zai bari, zai kula wannan. Amma inda ya shiga yajin aiki ba zai kalle shi ba. Ku tafi inda ba sa yajin aiki. Wannan kenan. Wannan yajin aiki kuma dole a yi shi. Kamar gashi ya faɗi
Wai kai kana ganin daidai ne abin da su wayannan likitoci?
Abin da suke nema, me yasa muke rasa likitocin? Rashin wannan biya musu bukatu ne. Misali yanzu, nawa ne albashin likita a Najeriya? Nawa ne albashin likita a waje? Ni da kake ga na ɗauki likita na kai shi wasu ƙasashe, ga suna ana ba su dala 4,000, dala 5,000 a wata, a ba su gidan zama, a kuma da mota da za ta kai su aiki. Nurses ɗin nan ga su da yawa sun fita, nawa ake ba su? Akwai wacce take ɗaukan miliyan 1.200 equivalent.
Wai sharu.
Nurse.
Wai sharu, in kai la'akari da abin da ake bayarwa a ƙasashen waje, akwai wani da ya karatu yake wani aiki, ko wani irin aiki ne wanda yake samun abin da yake so shi a zuciyarsa a Najeriya? Misali, sai su likitan ne suke so a yi musu na waje, su sauran ba za a yi musu ba?
To a yi musu, amma me ya jawo muka rasa likitoci? Wai tambaye ka, yanzu fa masu neman kware wannan da suke yajin aiki, adadin su ya kai kashi 80 cikin 100 a Najeriya. So wanda suka rage mana bai fi kashi 20 ba. A ranar 4 ga watan Oktoba 2022. Shekarar ta wuce kenan ko? Ka san kwata-kwata nawa ne license, I mean doctor, likitoci masu license physician da Nigerian Medical Association? Su 24,000 ne.
35.
24. 24.
A Najeriya.
A Najeriya gaba ɗaya a October 20th October 2022 masu license su 24,000 ne.
Amma mai doki, zan wa wata tambaya.
Na.
Babu wanda yake cin karansa ba babbaka bisa zargi kamar likitoci. Ana ba su su je asibitocin gwamnati su yi aiki, amma ba sa ba wa asibitin muhimmanci, sai su je su buɗe nasu. Daga asibitin gwamnatin ma suke tura mutane wancan nasu, su kuma yi caji yadda suke so. Mafi yawan su ana musu wannan zargin.
Ana wannan zargin. Mutum nawa likita ya kamata ya gani a yini guda ko a awa 8? Ka zo asibitin gwamnati za ka ga likita ya ga mutum 80, mutum 70. Inji ne shi ya kamata ya ga mutum 15. Saboda kan ka zo kana faɗa yana baka, yana rubuta prescription, bai sama me yake rubuta maka ba.
Wai a daidai lokacin da ɗan Najeriya yake cikin wannan masifa, laifinsa ne da shi ba za a sa kishin ƙasa a taimake shi ba?
Ai kishin ƙasar, shi likita ba zai iya aiki ba sai ya nutsu. Yana son nutsuwa, babu nutsuwar. Gidansa ba wuta, yayansa ba su je makaranta ba, motarsa ba mai. Ya zo ya ga mutum 70 a rana. Ya ilahi, yanzu yau rabanka da ka ji patient ya je ya ga likita, ka ɗauke magana a rubuta maka lab test, a baka request form, ka je a ɗauki sample. A'a, ka ɗauke wannan abin da muke kira clinical test. Ka san clinical test? Ka zo likita ya taɓa nan, buɗe bakinka, ga idonka. Yaushe rabon da ka ji mutum ya je likita ya masa? Bai da lokaci. In bai ga mutum 70 da 80 ba, maybe CMD ɗinsa ma will fire him. Ya zai yi? Sannan likitocin da ya kamata Najeriya ta riƙe ta ba su abin da ya kamata, ba za a ba su yadda ake ba su a waje ba.
Laifin wa wai wannan abun?
Na gwamnati ne. Ka san a UK kawai yanzu dan Najeriya likita nawa ne yake da license a UK?
Nawa ne?
Likita dan Najeriya akwai 10,986 a United Kingdom kaɗai.
8,000.
10,000.
380.
A yaushe ka samu wannan?
Jiya.
Wani wata?
Ban duba.
Ka duba date ɗin. Wannan ne maka zancen a 2023. Dan wani abu da ya faru ya kai ana rijistar mutum 41, ana musu registration a UK tun daga watan January zuwa yanzu. Mutum 41 kullun likita suna da 10,986 ka rubuta. A United States of America, likitocin mai Najeriya masu license 3,800 ne da 60 da wani abu na mace Duk sun tarwatse.
Duk sun tarwatse. Comrade, a kwanakin ba
A Gulf kuma akwai likitocin sun kai 2,000. Idan ka haɗa wayannan likitocin 'yan Najeriya, ka ebi wajen 17,000.
73.
17,000.
73,000.
Haka ne.
Ka san India likitocin su nawa a yanzu?
Nasu ko namu ne wanda suka
Nasu na ƙasar su. Barin da maka da zance baya, likita 24,000 da muke da su a Najeriya suna duba fiye da mutum miliyan 200.
Yan Indian likita nawa
India likitocin su a zuwa watan shekaran jiya na March suna da 1.3 miliyan 1 da dubu 300. Idan ka raba shi, kowane mutum miliyan 200 a India, likita 175,000 ne yake duba shi. 175,000, miliyan 200. Mu nan fiye da miliyan 200, 24,000. Ya ilahi, ga inda za a yi.
Comrade, a watannin baya ƙasar Saudiya Ta turo Najeriya ɗaukan mata likitoci. Likitoci suka yi ta tururuwa suna tafiya za su tafi Saudiya. An ce rundunar tsaro ta farin kaya ce ta je ta tarwatsa wannan taro, ko kuma jami'an tsaro ko dai wani abu makamancin wannan. Anya gwamnati ba ita ce mai laifi ba kamar yadda mai dokin yake faɗa?
Ai duk maganar laifi dama magana ce ta gwamnati. Issue na jami'an tsaro na farin kaya a lokacin sun fito sun musanta. Ka gane ko? Kuma ba wanda ya fito ya nuna musu yatsa a daidai lokacin da suka musanta. Maganar ta zo ta wuce. Amma abin takaici, kamar yadda Sharu ya faɗa, duka Najeriya muna da likitoci 73,000. A cikin 73,000 da muke da su, guda 38,000 suna waɗansu ƙasashen. Abin da suka rage mana a Najeriya likita 35,000. Likita 35,000 shine yake lura da mutum A'a,
Kuma ba duka dai da lasin. Masu lasin ɗin 20,000 Wanda suke da dama.
20,000 da wani abu. Waɗannan dai ka tattara.
Saboda wanda bai da lasin na Nigerian Medical Association bai da ikon ya zauna ya prescription ya duba mara masu lasin ne
To a ɗauka ma, ɗauka ma, ɗauka ma.
To akwai sun tarwatse, sun buɗe kemis.
Minti ɗaya, kaga, Kana ji, ka ɗauka ma likita 35,000 ɗin muke da shi a Najeriya.
Sun buɗe kemis.
Mu miliyan 200, that is mean duk likita ɗaya zai duba mutum 5,714.
A rana.
According to World Health Organization, that is mean WHO, duk likita guda ɗaya yana lura da mutum 600 ne. Amma mu duk likita guda ɗaya A rana ɗaya dukkan mutane
Ba wai fa a rana bane. Ba a rana ɗaya bane.
Ba a rana ba.
Ba a rana ɗaya bane.
Irin kamar a cikin al'umma.
A ce kana kula da mutum 600 a cikin al'umma.
Suna ƙarƙashin kulawarka.
Suna ƙarƙashin kulawarka.
Duk sanda suke da matsala za su zo.
To mu duk likita guda ɗaya.
Nan gurin ka za su zo. To ai ba kullun ne 600 za su yi rashin lafiya ba.
To mu duk likita guda ɗaya.
Sai mutum 500 ma ba su
Mu duk likita guda ɗaya a cikin 35,000 ɗin nan yana lura da mutum 5,714.
Ƙwarai kuwa, ba za ka samu mutum 50 ba lokacin.
Ka gane ko? Abin takaici, Muzammil, a UK kawai kafin zuwan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari akwai likitoci guda 2,316. Bayan zuwan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a cikin shekara 8 ɗin nan, likita 6,068 sun ƙaru a iya London kawai. Abin da yanzu likitoci 'yan Najeriya suke Iya
Iya fa London, ba UK ba.
'Yan Najeriya.
'Yan Najeriya.
Ai, abin da Yanzu ga baki ɗaya adadin su a London sun kai 8,384.
UK shine muke da 10,900.
Kar ka ana kula da su yadda ya kamata.
Ka gane wani abu, Muzammil, ka gane ko? Wannan yana nuna maka fa cewa idan da zaka 'yan Najeriya ko kuma manyan Najeriya, ka gane ko, daga Najeriya babu inda suka fi tafiya neman lafiya da ilimi shine London ko kuma UK ga baki ɗaya. Menene yasa?
Zaka je ka tarar da likitan Najeriya ma a can.
Eh, ba ne ana ma likitocin Najeriya ne.
Likitocin Najeriya Likitocin Najeriya ne.
Ka gane ko? Ka gane, nurses ɗin Najeriya ne da sauransu. Muzammil, ba nan gizo yake saka ba.
Na.
Maganar da shi Minister of Labor yayi cewa likitocin su ci gaba da yajin aikin su, saboda haka su za su ɗauki ma'aikatan lafiya na wucin gadi. Kaga wannan maganar, me zan ce maka?
Ina zai samu Ina yake da su?
Ka gane, ka gane Wannan magana zan gaya maka Irin na ma rasa da wace kalma zan amfani da ita in
Ina zai samu su?
Allah ya sauke.
kwatanta wannan magana.
Kaga, Bari
Ka gane ko? Kai da ka kasa riƙe ƙasa da likitocinka.
Naka.
Ka gane ko? Rabi, ƙasa da rabi ka kasa riƙe su suka tafi waɗansu ƙasashen, shine kuma zaka zo kana barazana cewa wai zaka
Ina za ka samu Wace ƙasa zai je kawo?
Allah ya kyauta. Barista, na so in ji kalma ɗaya daga gare ka. Wai ba za a iya yin doka a hana wannan fitar ba da ake cewa brain drain, likitoci su ta kwararewa suna barin ƙasa?
To, waɗannan likitoci masu neman ƙwarewar aiki da suka tafi wannan yajin aikin, yana daga cikin abin da suke ƙalubalanta shine dokar da federal gamman ta ce za ta yi cewa in ka zama likita to ya zama doka a kanka kafin ka gudu daga Najeriya ka tafi wata ƙasar, ka fuskanta ko at least ka yi shekara 5 kana yi wa 'yan uwanka hidima, kuma ba kyauta ba, a aikace.
Ƙasa hidima.
Wato ni abin da nake faɗa, likitocin nan ya kamata su sa patriotism, kishin ƙasa, shine ba mu da shi. Soja ya yadda i mutu saboda Najeriya. Kamar yanzu Bai yajin aiki ba.
Kuma shi bai yajin aiki ba.
Kamar yanzu dan sanda ya ka gane ko?
Ya fi shi ɗaukan ya fi na Najeriya ɗaukan
Kuma
Shi sojan ba?
Eh, kuma ɗan sanda ya yadda i mutu saboda Najeriya.
Kuma bai yajin aiki ba.
Bai yajin aiki ba. DSS al misali.
Ba su yajin aiki ba.
Ka fuskanta ko?
Ba mu da lokaci.
To abin da nake son in gaya ma mutane, da yawa suna sadaukar da rayuwarsu don al'umma su amfana.
Abin da
Allah ya kyauta.
Me isa likitoci ba za su iya wannan?
Allah ya kyauta.
Minti ɗaya. Da yawa zaka ga likitoci suna tafi, masu zeal ɗin su aikin. Zaka suna tafi kamar mahaukata. Ka san dalili? Frustration.
To Allah ya kyauta.
Mutanen da yake
Mai sauraro, ba mu da lokaci, tilas nan za mu gimtse shirin. Akwai batu na batun gwamnan Zamfara da hukumar EFCC ta zarge shi da sace naira miliyan 70,000 shi kadai. To kuma shi ma ya bara, ya ce shugaban hukumar EFCC din yana kalubalantarsa, shi ma ya nemi na gora a gurinsa. Za mu ji wannan a mako mai kama in Allah da a biyo mu. Bari sa muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Kamar Bello Basi, muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
Abu Malam Muzammil.
Sharif Mai Doki, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Salamullahi alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Mai sauraro, da ta kasance kenan a madadin shi Abba Haruna Idris da ya tace wannan sauti domin shirin ya zo gare ku. Ni Muzammil Ibrahim ya kasai da gabatar nake cewa wassalamu alaikum.